وما كان
بجاه شفيعنا. صلاة وتسليم، صلاة وتسليم، صلاة وتسليم على قبر سيدنا. وبرهان لكل مولدنا. إنك غفار لذنب ولا واوي. وبالله توفيق لمدح محمد.
الكريم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Sake cewa alhamdulillah. Mu sake cewa alhamdulillah. Godiyanmu ta farko, Allah ya yi mu cikin musulmi, Musulmin kuma na ƙwarai, na ƙwaran kuma masu son manzon Allah. Godiyar mu ta biyu, Allah ya mana son manzon Allah, baiwar son annabi, baiwar son annabi, babu mis a ciki, babu shirka a ciki. Na uku, mun gode wa Allah da imai ta mana ya kawo mu wannan shekara, kusan yau shekara 33 wanda muka fara gayyatar jama'a na waje ake zuwa da sauran jama'a. Amma kafin 33 da mu kaɗai muke iya 'yan makaranta, ma yau na 33 muka zauna. Mun gode wa Allah, shine wannan godiyarmu ta uku. To, kafin mu fara bayansa za mu shigar da asalin usuli, diwani kuma dama yana hannu. Za kuma karanta diwani wanda za mu sauke ɗaya daga cikin diwani shi Ibrahim guda takwas. Guda ɗaya daga ciki kamar yadda muka saba da shekara muna sauke shi, insha Allah za mu sauke shi. Don haka littafinmu na farko da za mu fara, Jauharul Fardu, wanda ke nuna mana baiwar da Allah yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam da baye-baye wanda Allah yi wannan annabi namu. Ba a taɓa yi wa wani annabi irinsa ba, bare mursali, ba a taɓa yi ma'ana mursali irin wani kyautar ba, bare wani annabi, bare kuma Allah ya ba wani wali. Duk wanda ka gani a duniya, duk irin mukamin da ya samu, to annabi ya rako, kuma arzikin annabi yake ci. Duk ta inda ya bullo, in ta sama ne, in ta ƙasa ne, in ta kudu, in ta arewa ne, to dai arzikin annabi yake ci. Duniya idan ba dan da darajar son annabi ba, da yanzu an gama da ita. Soyayyar annabi da masu yawan yi wa annabi salati, masu ambatan Allah, su ne turakun kafin duniya. Matuƙar babu wanda zai ambaci Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam, to duniya ta zo ƙarshe. Allah ya kiyaye mu. So da haka shi ne za mu faɗi irin kaɗan daga cikin abin da ke littafi. Mun fara da ayoyin Ƙur'ani, wanda dama mafi yawa wanda suke nan sanda aka gabatar da littafin su cikin hadisai muka shiga. Ba amma wannan saboda rana ce da aka muka ajiye littafin, saboda akwai baƙi da yawa da suka zo daga garuruwa, domin ya zamanto sun samu hujja a cikin wato ayoyin Ƙur'ani akan annabi dai shi kaɗai ne, ba shi da wani abokin da za a tara da shi, ko a mutane, ko a aljanu, ko a mala'iku, babu wanda za a haɗa shi daidai da annabi. Kuma ga shi ba mu ce maka Allah ba ne, bawan Allah ne. To shi yasa za mu kawo maganar a cikin ayoyi na Ƙur'ani kaɗan. Na rairayo maganganu na Ƙur'ani da na hadisi, ba zo na mutane ba tukun. Sai nan gaba za kuma rayo muku irin abin da manyan bayan Allah suka yi ta faɗa, masana ilimi fanni-fanni, ka ji irin mukamin da yake da shi a wajensu, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa samun irinsa ba. To a ciki na ciro guda 200 daga cikin guda 1000. Daga cikin 1000 mun ciro 200. 200 shi na cikin wannan littafi Jauharul Fardu. Baka za mu ɗan faɗi kaɗan daga ciki, sannan kuma mu kutsa cikin asalin bayyanarsa, ko da dama za mu zo wajen asalin wajen magana haihuwar a ciki. To idan mun zo mu yiwa za mu faɗa cikin zancen haihuwarsa, sannan mu shiga kuma cikin diwani in Allah ya yarda. To da haka sai a kawai a ji me za mu faɗa, sannan kana da karatu kuma ka je ka duba tafsiran. Idan ka duba da, to yanzu ka daɗa dubawa, akwai inda idan ka bai gano ba.
Sai ga ma irin tafsirin da ya kamata ka je ka duba, sai ka ga wai yaya annabi yake. Idan da iyakacin ka sawi ba tafsirin Jalalaini, to sai a je a gaya maka ga fa'in abin da aka je ka duba, ka je ga littafin da ya kamata ka je ka duba, sannan za ka san yadda annabi yake. Wannan tafsirai su ma masu daraja ne, domin manyan waliyan Allah suka yi su, kuma su ma sun yi bayani a ciki daidai yadda za ka san sallah da azumi da zakka da hajji. Ba amma akwai tafsirin da sai da suka rairaye, suka tace, suka tankaɗe, suka sake tankaɗewa, sannan suka ɗauko wannan maganganun da za mu yi a ciki. Allah ƙara musu yadda. Na'am.
وصلى الله على النبي الكريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
المقدمة.
Za mu fara da muƙaddama.
الحمد
Domin littafin zai shiga wurare da yawa, tunda yanzu ga 'yan jihohi da yawa sun zo, kusan ma har da 'yan Nijar. Kaga zai shiga wurare da yawa. Don haka dan a san waye ila littafin, fa'ida muƙaddama kenan. Maimakon a ji ana tuhuma a ina ka ji, wa ya gaya maka, sai ce cewa ga hotonsa ba. Shikenan. Idan ka je ko da gidan sarkin Kano ka je, ko gidan sarkin Kano ka je ka ce da Allah a ina ne unguwar Koki, to za a kai ka Koki. In kuma ka zo gidan mai unguwar Koki ka ce ina ne wajen Sani mai siniya, to ko za a nuna maka. In kuma tambayar Goburawa kake ina ne Goburawa, gidan dagacin Goburawa, za a gaya maka har da wutar a ciki. In ko ka zo gidan dagacin Goburawa ba zai ce bai san Sani ba, har gidan Sani da kansa ba zai iya kawo ka. Saboda haka shi yasa fa'idar muƙaddama kenan, kuma ka ji wane ne littafin, daga ina yake, mai aƙidarsa. Wannan shine dalili. Na'am.
Alhamdulillah.
Abin da sa zan fara da muƙaddamar dan ka ji tauhidin da muke da shi na cewa Allah guda ɗaya ne, don kada ka riƙa tunanin mun ɗauki annabi ne a matsayin Allah, hasha wa kalla. Annabi bawan Allah ne, amma Allah ya ɗau rigunansa ya bashi da yawa, wanda bai ba kowa irinsu ba. Kafin ka je ko ina wajen bincike, ko da za mu zo cikin littafin, laƙar ja'akum ta ishe ka, ba sai an yi zurfin karatu ba. Laƙar ja'akum ta ishe ka. Waye Ra'ufu? Waye Rahimu? Rahimu daga bismillah, kullum ma ka ce bismillahir rahmanir rahim, ashe Rahimu ma sunan annabi ne. To ya za ka yi? Allah ne ba bil mu'minina ra'ufun. To in baka san annabi sai ka daina Rahima bismillah. Ba Allah ya ɗau sunan ya bashi. Kuma abin da yasa nace maka ba aro aka bashi ba, a Qur'ani yake. Laqad ja'a kuma Qur'ani take. Inda hadisi ne kace da ibi ne, inda wani malami ne ya faɗa ka ce an yi aro aka bashi. To Allah ne ya faɗa, kadimi ne ya faɗa, kuma ya faɗa a cikin littafin da la tihil batilun bayna yadayhi wala min khalfihi. Ya faɗa ma shi da shi, ya faɗa ma a rubuce. Da ka koda iyanan kaɗai ya isa ka gane annabin daidai yake da wani. Ya isa kuma ka ci to a cikin annaba akwai wanda Allah ya taɓa ambatansa Ra'ufu ko Rahimu? Ba ga duk binciken ka ba ka samu ba, shi kaɗai ne. Wannan shi ne dalilin da ya sa da ka zan fara kawo tauhidi, muka fara shimfiɗa tauhidi don ka san mai littafin ya fa yadda Allah ɗaya ne, amma kuma ya ce annabi ma ɗaya ne. Ba ma na hau ti kuma na ma tafi a keke ne, ba zai fara ba. Saboda haka idan an ce akwai sarki, wa yake zancen masu unguwanni ko hakimai? Ba an rufe su, ai shi ya naɗa su, ba kowa. Don mai unguwa da duk wanda gaci da hakimi da wato ikon sarki ke tafiya. Sarki ya naɗa shi kuma umarnin sarki ke bi. To Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya Allah bai naɗa annaba ba sai da inemi alƙawari da su akan cewa kun yadda za ku bi wannan babban mutumin in ya zo? Suka ce sun yadda. Za ku sallama? Muka ce i. In za ku mutu za ku wasiya a riƙe shi a bishi? Suka ce i. Sannan Allah ce to ku riƙe alƙawari. Ya tara mala'iku ce ku yi alƙawari, ni ma ina ce masa alƙawari akan haka. Shi yasa ana kana mutuwa za a fara tambayar ka waye Ubangijinka, kana ba za ce waye manzonka, dole shi za ka faɗa. In a Amerika kace ta aka yi Muhammadu Rasulullah, in a Ingila ne haka za ka faɗa, in a Jos ne haka za ka faɗa, in a Bagadaza ne haka za ka faɗa, in a Morocco ne haka za ka faɗa, in a Jami'a ne haka za ka faɗa, in a Kano ne haka za mu faɗa. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske. To da haka magana ce ƙwaya ɗaya ba mu tantancewa kuma da shi ne dalilin da yasa za ka babu kowa sai manzon Allah. Ko an ka ce akwai ɗin yanzu ina wani annabin ta an ce ba kowa kawai ka za ka da wani tunani. A'a, shi kadai ne sallallahu alaihi wasallama. A kowane lokaci ana na aiko annabawa a zamani ɗaya da yawa. Wanda zan kama misali kadai da ya ishe ka aya, a zamanin Annabi Ibrahim aka aiko Annabi Lutu. Idan ba ku manta ba, Qur'ani ya gaya mana lokacin da aka zo halaka da garin Annabi Lutu, mala'ikun wajen Annabi Ibrahim suka fara zuwa. Wanda ya sauri ya tashi ya je ɗauko ɗan maraƙi yanka musu. Bayan ya yanka musu, za a ci abinci, ya ga hannunsa baya kaiwa kan abincin, sai zamanto ya ji tsoron al'amarin. Sai ka ce kada ka ji tsoro, mu mala'iku ne, Allah ne aiko mu zuwa garin Sadum, garin Annabi Lutu, sunan garin kenan, za mu je mu halakar da su. Sai ya ce yanzu ko halakar da gari a cikinsa akwai mutum 10? Suka ce a'a. Ko halakar da gari a cikinsu akwai mutum 5? Suka ce a'a. Ko halakar da gari a cikinsu akwai mutum 3 muminai? Ma'ana ba muminai ake nufi. Suka ce a'a. Ko halakar da gari wanda ke akwai mutum 1 a ciki mumini? Suka ce a'a, inda fi halu ba ta akwai Annabi Lutu a ciki, sau ɗan uwansa ne, da baban Annabi Lutu da babansa wasu ɗaya wansu ɗaya Harana. Saboda haka sai ice ta inna fi halu ba. Suka ce mun sani, za mu da kake faɗa mun sani, za mu cire shi da shi da ahalinsa gaba ɗaya, sai dai matarsa kwa ɗaya ta ce za ta zama cikin wanda zuwa cin azaba. Abin da ke zo ku gane cewa Annabi Lutu yana nan a sannan, kuma ga Annabi Ibrahim, kuma dukkan su ko Afirka ba su zo ba, dukkan su ba wanda ya taɓa zuwa Afirka ko a karama, dukkan su inda suka ta kai kawansu, inda suka ta kai kawansu daga Sham sai Urdun sai Jordan sai Umar, iyayen suka ta kai kawo. Sannan Misira ma fa ba su zo ba, Yusuf ne zo Misira, dan ka kai shi ai ga Annabi Yusuf a Misira, shi dan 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 ɗa ne ma, to yana Misira ce shi ma, kuma yanzu kabarinsa ba a Misira yake ba. Saboda haka nan ina so ka gane cewa wato a zamanin Annabi Ibrahim akwai wani annabi, shi nake so ka gane. Na biyu kuma wayanda ba za ka sha wahala ba, sauran annaba za ka sha wahala kafin ka gane, amma wannan ya ishe ka. Idan ka duba kuma zamanin Annabi Musa, shi da kansa ma iro ya a samu a haɗa shi da wani annabi, da an aiko shi wahadahu la sharika lahu, aka aiko shi kadai ba shi da abokin tarayya. Da ya ba zai iya ba, ce waje alli wazira min ahli Haruna aki jundi amri wa ashrikuhu fi amri, ka haɗa shi a cikin al'amari na, ka tara shi da ni. Sannan Allah ce to shi kenan, kada uti ta so laka ya Musa, an baka abin da ka tambaya. Kun gane yanzu cewa Annabi Haruna da Annabi Musa zamani ne suka yi ya tafi munajaci da Allah, ai Annabi Haruna ya bari wajen jama'arsa ko wannan ya tabbatar maka cewa ashe annabawa a zamani ɗaya suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne. Idan muka dawo wajen Annabi Iliyasu, a zamaninsa akwai Annabi Aliyasau, shi ke bin sa, da mutane suka dame suna neman kashe shi, Da in roƙi Allah, sai Allah ya gaya maka inda za ka je tun da abin ya gagara. Ya tafi wani waje, ina zuwa sai aka ce mar za ka wani doki na wuta, kana ganin wannan doki na wuta ka hau kai. Yana zaune ku a wajen kawai sai ga wannan dokin na wuta, sai kama kai sai ya hau. Yana hawa shikenan sai yi sama da shi. Da ya sama da shi shikenan, yanzu aka yana nan da rai, sai nan gaba zai mutu. Annabi Ilyas sai sama da shi. A lokacin da shi da Alyasa'u ne, sai jefo wa Alyasa'u sandan ta annabta. Alyasa'u sai zama halifarsa, ya zo ya ci gaba da mulkinsa. Kaga ya tabbatar mana cewa annabi Alyasa'u da annabi Ilyasu suka yi zamani. Annabi Halilu ko kun san Musa ma zo wajensa, na ma ishe ka aya. Annabi Yaquba annabin Allah ne, to kun san shi ne Annabi Yusuf ya tuwo aka tafi da shi garin su. Annabi Yusuf yana nan, annabi Yaquba yana nan. Da yaron a zamanin annabi akwai wani annabi? Nace akwai. Ba ku gaishe shi. A gaishe shi nace. Qabbaha Allahu unasan qad ra'aw ghayra kasani. Allah wadan wanda yake gani akwai na burɗani. Sallallahu alaihi wasallam. Aba ma sallallahu alaihi wasallam. To shine za ku ji kaɗan daga ciki. Wannan ba ya cikin wannan tukunna. Na'am.
Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzi.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya kaɗaita da buwaya, da isa da girma, da dawwama, da wanzuwa, da girma mafi ɗaukaka,
wal kibriya, wal qidam, wal baqa'u, wal madad al asna, al wahid al ahad,
sarkin da yake ƙwaya ɗaya tal, sarki wanzacce,
al qayyum, as-samad alladhi a'ta,
sarki wanda yake abin nufi da buƙata mai bayarwa, wanda sarkin da ke mai kirari mai ɗaukakawa, sarkin da yake rayayye mai wanzacce, sarkin da yake mai cikakken iko da yake samar da halittarsa, sarkin da sarkin da yake ƙararwa,
wa afna, al hayy al qayyum, al qadir alladhi awjada, wa afna al muridu, wa afna, al muridu alladhi qadara,
sarkin da yake nufin ikonsa, ma'ana mai nufi ne ga duk abin da iso, kuma sarkin da yake hukunta abin da iso, sarkin da yake kyautata abin da iso, sarkin da yake zartar da hukuncinsa, sarkin da yake nisantawa, sarkin da yake kusantarwa, sarki ne mai ji mai gani,
wa qada, wa qada, wa hakama, fa amda, wa abada, wa adna, as-sami'ul basir, alladhi satarana bi fadlihi,
sarkin da ya suturce mu da falalarsa,
wa huwa muttali'un ala ma asrarna,
sarkin da yake tsokaci bisa abin da muka ɓoye. In ka ce mun ce da annabi Allah ne, to Allah ya sani, mu ba mu ce annabi Allah ba ne, amma dai mun ce annabi shi kaɗai ne, babu irinsa. Ko Allah ya sai mun faɗa. Huwa fardu ne kada dukkan fara'u bi jam'ihi ya himmu fa'adinu qofi bi rahmatihi. Duk manyan bayan Allah sun tabbatar cewa annabi babu irinsa, shi kaɗai ne.
Wa ma a'lanna,
Da duk abin da muka bayyana,
al-maliku alladhi a'ta,
sarki mai mulki wanda ke badawa, sarkin da ke hanawa, sarkin da ke sadarwa, sarkin da, na'am, sarkin da ke yankewa, sarkin da ke wadatawa, sarkin da ke wato talautarwa,
wa mana'a, wa wasala, wa qata'a, wa qada'a, wa agna, wa aqana, al-mutakallimu bi kalamin qadim,
sarkin da yake zance da zancen da ba shi da farko ba shi da ƙarshe, sarki wanda ba shi da farko, sarkin da ba zai halaka ba har abada, sarkin da ba zai ƙare ba, sarkin da mala'ika ra'ad yake tasbihi da godiyarsa, sarkin da ruwan sama in ya zubo gode mar yake, sarkin da taurari suke sujjada su gode mar, sarkin da bishiyoyi suke gode mar kullum, sarkin da aljanu suke mar kirari suke gode mar, sarkin da mutane muke sujjada gare shi mai ruku'u gare shi, sarkin da rana take tafiya ta sujjada gare shi, yanzu ma ta tafi, gobe da safe ta dago bayan mun tashi daga karatu.
azali, la yabidu, wa la yafna, sabbaha bihamdihi ar-ra'd, wal madaru, wan najmu, wash shajaru, wal jinnu, wal basharu, wash shamsu, wal qamaru,
Gobe ta tafi sujjadar. Kwarai ko in ta tafi yanzu ta faɗi ta sujjada take tafiya. Ta tafi ta sujjada da safe take dagowa. Sanda za mu tashi karatu sannan za ta dago.
Saboda yanzu mun zauna dole ta tafi sujada. Na'am.
Wal qamaru.
Sarkin da wata yake sujada gare shi.
Fa fi kulli shay'in lahu ayatun.
Kai a kowane abu akwai aya.
Wa fi kulli nadiqin ma'ana.
Kuma a duk wani abu da zai furuci akwai ma'ana da take nuna Allah ɗaya ne.
Fataha asrarul arifina.
Allah shi ya buɗe sirkan arifai suka gane wannan.
Ahmaduhu ala alaihi.
Don haka na gode wa Allah bisa ni'imominsa da imin yayi ni ɗan ɗariƙa, yayi ni ɗan Kano, yayi ni ɗan ɗariƙa, yayi ni kuma ɗan Tijjaniya. A Tijjaniya ma yayi ni ɗan faira. Na gaskiya kuma, na kuma gaske, ko a kama ko a saki.
Allati saqat ilaina min adaihi.
Wanda ya kowa da kyaututtukansa.
Musulan.
Da girgije na ruwan baiwa.
Wa minnatihi alaina.
Da baiwarsa a gare mu.
Idh hadana lil iman.
Domin ya shirya da mu da yadda da shi kaɗai ne.
Wa arrafana.
Ya kuma sanar da mu.
Wa arrafana.
Ya sanar da mu.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Wahdahu la sharika lahu.
Wahdahu la sharika lahu.
Wa alayhi tawakkalna.
Wa alayhi tawakkalna, mun ce da Allah ɗaya ne ba shi abokin tarayya, gare shi muka dogara.
Wa ilayhi anabna.
Zuwa gare shi za mu koma da lamarinmu.
Wa ashhadu anna sayyidana
Na shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne.
abduhu Wa rasuluhu.
Manzon Allah ne.
Alladhi asra bihi.
Wanda in Isra'i da shi.
Min al-masjid al-haram.
Daga masallaci na harami.
Ila al-masjid al-aqsa.
Zuwa masallaci mafi nisa.
Kana qaba qausaini.
Ya kasance bambaka da tsirkiya.
Aw adna.
Ko mafi kusanci daga haka.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wa ala alihi.
Da ayan gidansa.
Wa ashabihi wa sallam.
Sahabbansa da aminci.
Amma ba'd.
Kafin in gaya maka, sai ku duba ko a mukaddama. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi. To idan ba shi kadai ba ne, ai kowa san da Jibril aka tafi. Ba Jibril ya zo da annabi ba, ya zo da buraka, ya tafi da annabi, sun zama suna wa ga buraka ga Jibril ga annabi. Eh? To Allah larabci ne bai iya ba? An ce maka in annabi yana nan ba kowa. Ga Jibrilu ga buraka, amma Allah ba ya kallon su. Masoyin sai ke kallo kawai. Subhanallazi asra bi abdihi. To, an ce maka shi kadai ne, ka ce wani abu nan? Bi abdihi. Duk inda annabi ya je shi kadai ne a wajen. Kowa babu shi.
Amma ba'd.
Amma ba'du, bayan haka.
Fa inni.
Cewa misali.
Bin Abubakar.
Ɗan Abubakar.
Al-Qoqi.
Mutumin Ƙoƙi.
Al-Kanawi.
Ba Kano.
Katabtu hadha al-kitab.
Ba Bakatsine ni ba, bare ka ce matsoraci ne.
Katabtu hadha al-kitab.
Na rubuta wannan littafi.
Tuhfatun li maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Don tsaraba ga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa li ubayyana hujjatuna.
Don in bayyana muku da hujjanmu.
Wa daliluna.
Da dalilinmu.
Ala anna sayyidana
A bisa cewa shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Cewa shi kadai ne ba shi da abokin tarayya.
wahdahu la sharika lahu. Fi maqamihi.
A muƙamin da ike.
Wa rutbatihi.
Da darajojinsa.
Duniyan wa ukhra.
A duniya ba shi da na biyu, a lahira ba shi da na biyu.
Bi dalailin qadi'atin.
Da hujjoji masu yankewa.
Li ahli al-inkari.
Da masu inkari.
Wa li ahli al-iman.
Da masu yadda da Allah da Annabi din.
Al-Qur'an was sunna.
A cikin bayanin Qur'ani za mu yi maka da kuma sunna.
Wa ijtima'ul ulama.
Abin da malamai suka haɗu a kansa.
Wa sammaytuhu bi jawharil fard.
Na ambaci littafin da Jauharul Fardu.
Fi anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama.
A cikin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Laysa lahu sharikun fi martabatihi.
Ba shi da abokin tarayya a martabarsa.
Wa darajatihi.
Da darajarsa.
Wa ma tawfiqi illa
Ban nemi dacewa ta ba sai a wajen Allah.
Wa sallallahu ala ashrafil mursalin.
Allah ya salatu sa mafi ɗaukakan manzanni.
Wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Sahabban Annabi da aminci.
Al-fasl al-awwal.
Fasalin farko.
Fima azharahu Allah ta'ala.
A cikin abin da Allah Sarki ya bayyana a cikin littafinsa mabuwayi
في كتابه العزيز من كرامته عليه
na karamarsa, ma'ana na girmama wadda Allah i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
ومكانته عنده
da kuma darajarsa a wajensa
وما خصه به من ذلك
da abin da ya keɓance shi da shi min zalika daga wancananka.
قوله تعالى
Farko kenan faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
إلا تنصروه فقد نصره الله.
Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Sai a ji a duba cikin suratul Tauba. Wannan aya annabi shi kadai shi Allah yi wa irin wannan, shi kadai ya taimaka wa annabi, ba kowa ba komai, ba ɗan sanda, ba sojoji, ba ɗan hizba, ba ɗan buwa ba ɗan bigilanci, ba ɗan kowa. Mala'iku ma ce ku tafi ku ba shi waje, ni zan kare kayana. Saboda su mutanen garinsa ke ko wancan lamun sana na'am, mutanen garinsa ne da ke ɓata kai ba za ka yi kaɗan da tsakiya. Duk da cewa mutanensa ne suka fita da shi daga garin, Allah kuma ce ya fita, ba dan Allah ce ba garin ba zai bari ba, dan mutum ne jarumi ko ba ya tsoron kowa. To da ka ya haƙura ya taho, da ya fito ɗin nan suka biyo shi. Bayan sun biyo shi ya samu ya zo shiga wannan kogon, kogo ba kogon Hira ba, gar sabo, gar sau, gar sau na ya zo shiga, na shiga kogon, na zauna, na yabi annaba a ciki. Eh, amin. To wannan kogon da ya shiga, wannan kogon da ya shiga ba ƙyaure, ba wani katako, ba ta ƙofa da aka rufe, ko da tufaniya babu, babu wani karan gado da ake rufe ƙofa da shi don ka ga mutum, to ba ta ƙofa da aka rufe, ko da tufaniya babu, babu wani karan gado da ake rufe ƙofa da shi don ka ga mutum, to babu. Tuƙi a buɗe kogon yake har yanzu, kuma ciki ya shiga, kuma suka biyo hanya suna lalube, kuma suka gan shi, suka ga kogon, sun biyo sawu, sun ga alamar sawun naka, suka zo har bakin kogon. Amma abun mamaki da suka leƙa sai su bai su gan shi ba, dan ƙarya ma sai suka ce wa wannan kuce tana nan shekara da shekaru, ta yi maƙaryata, wannan kuce tana nan shekara da shekaru, ba kuma ƙarya suke yi, ba ta wajen. Wuƙayatan lahi a ganin an ba a bacin mina du'i an alin mina ƙoƙori, tsari ne na Allah ko shi ƙoƙarin Allah ya wadatar bisa ninke-ninke daga rigunan sirke. Aha, gaba ɗaya ba wani kuciya, ba wani gizo-gizo a wajen, kawai Allah ne siffanta wani a idanuwansu. Da musulmi ne ya zo in ya leƙa ganin shi kawai ba wani abu a wajen. To saboda haka wannan tsarewar da Allah yi masa, kuma har ya taho suka gama kwanaki kwana 7 suka yi a wajen, ba wanda ya san suna nan. Ba su yi kwana 7 a kogon, sannan suka fito suka tafi. Sai Allah yake sanar da annabi, don sai da Abubakar a lokacin ya ga annabi, yana tare da annabi sallallahu alaihi a lokacin fa, sai ya leƙo ya ga wannan mutanen gidiga gidiga a bakin ƙofa. Da haka sai Abubakar sai ji tsoro, sai ce ya Rasulullah, za fa su gan mu. Ice kai ya Abubakar, ma zannuka bi sunaini wala salisu ma, me da tanka da mutum biyu, Allah ne na ukun su, miƙe ƙafa ka zan huta. Saboda yaƙinin annabi ya san ba su taɓa shi ba, tunda Allah ne ce hutu ya san ba za a taɓa shi ba. Sai Abubakar ya miƙe ƙafa, annabi sallallahu ya ɗora kansa akan cinyarsa na Abubakar yana ɗan hutawa. A wannan lokacin har kuma ya fito da shi ga kogon, har suka bar garin, wanda ya je Madina ya ga nisan Madina. Tafiya ce a mota ma sai ta tafiya awa 5 kafin.
Ka je daga Makka zuwa Madina a ƙasa ba, amma ka suka taho kwana 7. Shi ne Allah yake wa kansa kirari, yake girmama annabi, ina ba wa annabi haƙuri akan halin da ya shiga, yana sane masa haka don ki zama aya a gare mu. Dan Allah ya nuna babu wani mai daraja da ya samu wani mukami sai ya fara shan wahala, ko in ya sha wahala sai ya yi haƙuri. Kuma kada zama mai rigima da mutane, kamar yadda yake ta jaddada muku, mu makarantar ba mai rigima ba ce, ba ta son rigima da kowa. To me kake nema kan samu annabi? Da za ka rigima? Mu da annabi za mu shigar ta kuro, ba ruwanka da wani rigima da kowa, ko zagin ka aka karama. Ai sun ma da ɗan kuɗi da kuka bai mai wata talauci ne dame shi, kuma ku kuna da kuɗi kuma. Ai mun ga ba matsiyata ba ne, ko matsiyata ne? Ba matsiyata ba ne. Dan Allah sarki, ina jin yunwa kake ji, ba za a baka ga ɗan su ko ina da 100 ne ka miƙa maka. In babu haɗarin kowane su ce miƙa ko ita kaɗai ce, Allah zai baka wani. In na gaya maka.
Mun gode.
Miƙa ma. Sai ina jin ko kwana biyu ba ɗan samu ɗan wani abu ne, ina jin haka ta ɗan toke ko da Allah gode ke wani. Ko ka tafi ka kafin ka je ƙarshen ta ma kafin azhar ka Allah baka sama da wannan. Me ya ka tsaya ka rinka zagi ko kana faɗa ko kana menene cin mutunci, kai tsaya ka fara sanin annabi tukunna. To baka gama sanin annabi ba, ga abin da muke so baka gama sani ba, ka tafi rigima. Abubuwa da ɓata lokaci ne. Mu tsaya mu san namun da muke nema. To baka gama samu baka tafi rigima? Saboda haka sai mun samu, in ba mun samu ba za mu yi rigima ba. Mutum da ya samu annabi ya fi kowa mutunci. To kuma ka je kai rashin mutunci? Duk siffar annabi in ka samu annabi to siffofin su ke ara maka. Shine kurum. Dan duk ɗan guda dai na gaskiya ne, ko inda ake kamun yan shaye-shaye in ya zo shigewa ba za a haɗa da shi ba. Kada an kai fuskar ka an san mai sauyin annabi ne. Ba mu taɓa ka, a kai shige ban da kai.
Mun gode.
Ha? Ko da yana ɗan taɓawa ɗin, amma muna so ya daina. Yawwa, in ma kana ɗan taɓa shaye-shayen to ka ɗan daina, zai fi. Za ka ga mutuncin ka daɗa ƙaruwa. Dan mai gida baya son a sha abin da ke mai maye. To ka daina, in ka daina za ka ga yadda mutuncin ka zai ƙaru. Insha Allah, duk wanda yake tada annabi yana tada mutunci. To wannan shine dalilin saukar wannan aya. Shine Allah yake sanar da annabi baiwar da ima, yake rama masa abin da suke yi. Yace illa tansuruhu, in ba ku taimaka ma ba, kuka fito da shi daga gidansa haka kawai, shi yana nufin ku da arziki. Kun ji dalilin da yasa nace ku yi haƙuri. Shi annabi daga gidansa ma aka fito da shi, amma bai waya ya ce Allah ka tsine musu ba. Ta yake ce Allahumma innahum qaumi, Allahumma aqim, Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe wa mutane na, ba san ni annabi ba ne. To kai dan ka ba da naira 100 mai kai. Shi fa sai da suka sa kai, sai da sahabinsa Zaidu, sai da ta sa jini ya rinka zuwa jikinsa. Jifa suka rinka yi wa Zaidu ya nufi annabi, ya da shi jifan ya kare a kansa, akan annabi ya taɓa annabi. Gara shi ya mutu ya zama annabi ya tsira. A Ɗa'ifa haka ya zamo. Ga Ummu Haram wanda jifa aka yi mata, wani ƙarfe ya zo ya faɗa ƙirjinta wajen ƙashin haƙarƙarinta. Mace ce fa tana gaban annabi, an yi wani jifa ta tsari ta kare, na ya samu annabi ya same ta ya faɗa nan, sai da ƙashin ya karye. Amma ba ta bar gaban annabi ba, tana ta suka da sara da takobi. Har sai da annabi sun ce da ɗayanta ku je ku ɗauke ta ba komai. Suka kama ta suka tafi da ita. Allah kuma ta nisan kwana, mace ma kenan. Amma annabi sallama sai ce Allah ka yafe wa mutane na, ba su san ni annabi ba ne. To kai tunda ba a san matsayinka na masoyi ba ne na annabi, to duk abin da aka yi ma kai ma ka yi haƙuri, kai koyi da annabi. An gane magana ko? To shine Allah yake gaya masa ila tansuruhu faqad nasarahu Allah. In kun ki ku taimaka mar, faqad, wannan qad masu ilimin nahwu sun tabbatar da maganar In an ce kad, abin da babu makawa an yi babu kwanto. Faqad nasarahu Allah, haƙiƙa Allah ya taimake shi. In ku kun ki ku taimaka ba, to Allah ya taimake shi. Faqad nasarahu Allah. Idan ba su gane a ina ne Allah ya taimake shi ba, sai ce iza akhrajahu allazina kafaru sani sunan izhuma da zari. Ka ji magana. To babu annabin da Allah yake kallon su inda duk ya tafi ya dawo sai manzon Allah. Inda duk ya shiga, kuma da ya fito din Allah ya ce ya fito a mafita ta gaskiya. Mukuraja sidiqin maka kenan. Ka fito fitowa ta gaskiya, ma'ana da yadda ta ka fito ba da cin yadda ta ba. Sannan inda zai shiga kuma ya shiga mudkhala sidiqin, mashiga ta gaskiya, Madina kenan, da yadda Allah ya shiga garin. Wannan shine abin da ya samu wanda babu wani annabi da Allah taɓa faɗa ma a littafinsa bari har ya kai. Na'am. Amin.
قوله تعالى.
Faɗinsa maɗaukakin sarki,
إنا أعطيناك الكوثر.
inna a'ɗainaka al-kautsar.
فصل لربك وانحر.
Matsa musu za a yi nan gaba. Yawwa, to ai na gida ne. Rabbika wanhar, kai salati ga Ubangijinka ka soke hadayarka.
إن شانئك هو الأبتر.
Inna shani aka huwal abtar. To wannan shi kuma shi ma ina ɗaya daga cikin kususiya wanda aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kususiya wanda aka ba shi cewa Allah yi masa kyauta, kuma dalilin saka wani ayata kuma inna shani aka huwal abtar, wato ina ɗan aka kansar. Yawa. To sanadiyar ta, to wani dai su gyara da an koyi ko ya haƙuri. Eh, a yi da gaske. Duk gobe a ƙarƙashin ta take gaba ɗaya ganin har can rijiyar lemu. Eh, yalla bai, yalla bai, bakan zuwa. Abin gaisuwa, abin gaisuwa. Alhamdulillah, a'a, ga basara ke ga jikin annabi, to kai masha Allah, baka ɗin ba. Alhamdulillah, kaga yanzu ga sarki a nan ga Fatima a nan. Alhamdulillah. Na lami daga Fatima. Alhamdulillah. In ban da zuwan annabi Laraba ma ba san menene kausaru ba. Kalma ma su taɓa jinta ba. Kausaru ba su taɓa sanin ta ba sai da annabi ya zo. Da annabi ya zo ba sai da wani aya ta sauka. Kuma dalilin saukarta ɗansa ne ya rasu, Alƙasim. To shi ne rasuwarsa sai suke faɗin ya zo zai shige Asibi ne Wa'il, sai ke faɗa yana nuna shi da baki, ina faɗin kalmar wannan, ina nuna annaba shi da mai gado. Wannan kalmar annabi ya ji ya shiga gida cikin ɓacin rai, hatta sabonsa da suke ƙofar gida bai musu magana bai shige. Yana zama take sai wannan wahayi ya sauka. Allah ya fara cewa mun maka kyauta ya Rasulallah. Sai da aka fara bashi haƙuri, aka ce an masa kyauta ta ƙasaita, wani ruwa ne aka bashi. Duk wani wanda ka sani mai imani wanda iya da Allah, in dai ɗan adam ne shi ba zai shiga aljanna ba sai ya sha wannan ruwan zai ji daɗin zama aljanna. Kowaye da annabawa da mursalai da duk wani muminai sai sun sha wannan ruwan za su ji daɗi ko sun shiga aljanna. Shi da Allah ce masa kyautar wannan korama, ruwanta ya fi zuma zaƙi, fari ya fi nono fari. Adadin taurarin, adadin kofunan da za a sha wannan ruwan, adadin taurarin sama ne gaba ɗaya. Kofunan da za a sha ruwan adadin taurarin sama ne. Sannan wannan ita ce kausau kamar yadda ya tabbata a cikin tafsiri. Amma malamai sun ce bayan wannan ɗin to an ba shi Fadima, ita ma Allah ya ba ta matsayin kausaru. Na ce kausaru wani alheri mai tarin yawa, sai aka duba babu wani alheri mai tarin yawa da ya fi na Fadima. Domin Fadima ita ce annabi da kansa ya ce ita ce shugaban matan duniya gaba ɗaya, duk matan duniya gaba ɗaya.
Ita ce sayyidin nisa'il alami. Sannan Fadima ita ce uwar wannan kuduban da muke bi gaba ɗaya. Duk wannan kudubai masu ɗariƙu, to Fadima uwarsu ce. Shi yasa kuka ga nake ce muku mu ba ma bambancewa, duk wanda ke ɗariƙa namu ne, ko ba ƙadire ko ba arusi, domin duk uwar shehunanmu ne, wato iyayen shehunanmu duk gaba ɗaya suke. Ita ce babar Shehu Tijani, ita ce babar Sidi Abdulkadir. Za ka ba da zancen mu tsaye mu za mu rinka zagin wancan mu zagi wancan. In ba ƙadire ne dole ko ka so ko ka ƙi, uwar da ta haifi shehunka to ita ce uwar da ta haifi Shehu Tijani. In ba Tijani ne ko ka so ko ka ƙi, uwar da ta haifi Shehu Tijani ita ta haifi Sidi Abdulkadir. So da haka ma'ana in ka duba Fadima ce, to bai kamata a ce mu zauna muna zage-zage da juna mu zama 'yan siyasa ba. Daga wancan sai wancan siyasa ba abin da yasa suke zage-zagen, wanda i wancan mai wancan jam'iyya ba dan wancan jam'iyya ba ne, rijistar su ba ɗaya ba ce, in kuwa rijistar su sabon aiki, rijistar Shehu Tijjani da ta zai alƙa ɗaya ce, jam'iyyar su ɗaya ce, ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah wa Fatima bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin da yasa da haka ba ma bambancewa. To kausau Fatima ita ce kausau alkhairai mai tarin yawa, abin da waɗansu malamai suka fassara kamar shi Kastalani akan abin da ya fassara kenan. Saboda irin wannan ƴaƴan nata wannan kuɗuban 313 ne, amma duk ƴaƴanta ne. Wannan kuɗubai ba banda malamai banda waliyai ba a ƙirga su ba, wannan ba su da iyaka. Ita kaɗai ce har yanzu za a bi salsala har zamanin da Mahadi zai bayyana. Muna da salsala daga kan wannan zuwa wannan zuwa wannan zuwa wannan zuwa wannan har kan babanta. Ita kaɗai take da wannan. Amma ko da Maryam alaiha salam, Maryam baba Annabi Isa alaiha salam, ko ita ba inda zaka samu nasaba ta zaka bi daga wannan zuwa wannan zuwa wannan har kan Maryam din. Babu, dan ɗanta ɗaya ne Annabi Isa. Daga shi ba ta sake haihuwar wani ba. Can can. To da ka waɗanda suka hayayyafa ɗin ma irin 'ya'yan Annabi Yaqub su muna ce musu asbab. To ko su asbab ɗin ba za ka bi salsalar su da yanzu daga wannan zuwa wannan zuwa wannan hakan Annabi Yaqub ba. Babu, sai Annabi kaɗai shi ne wannan haƙurƙutawar da Allah yi masa. Babu wani annabi da Allah ya tabbatar da nasabarsa a cikin da tabbatar darajarsa a cikin Alƙur'ani sai manzon Allah. Babu wanda Allah yake kare shi, in an taɓa shi sai ci ishuru. In magana ma ba bari ya magana, shi ke ba da amsa. Yanzu wannan da suka wancan magana so suke su tanka annabi ya tanka musu, shi kuma bai tanka musu ba, kawai ya shige. Naka Allah sai saukar da wannan aya sai ya rama wa annabi abin da suka faɗa in sai aka maimaita ana. Saboda girman da annabi ke a wajensa, shi Allah bai faɗa cewa ga abin da na ji sun ce maka, a'a, Allah ma bai maimaita abin ba. Shi duk wani mummunan abu Allah ba ya maimaita inda ya shafi annabi. Dan wani ya faɗa ba ya maimaitawa. Kamar da gaya muku suka da wani annabi daga cikin annabawa, na manta sunan shi. Allah yana gaya masa ya haramta annamimanci. Sun fita roƙon ruwa ne, ana tabbata roƙon ruwa ba a samu ruwan ba, ana sai da za a yi. Yace Allah ka taimaka mana. Allah ce abin da ya sa ba muku ruwan ba, wani mutum ne annamimi guda ɗaya cikin kuma da shi kuke fita roƙon ruwan, shi yasa ba muku ruwan ba. Yace sai annabi ya ce to ya Allah, wane ne ka gaya mana shi mu je mu fitar da shi, mu fitar da shi daga cikin mu. Yace zan gaya muku shi, in na gaya muku shi ko ai na yi da shi, ni ma na zama annabi mu. Kaga ashe Allah ba ya maimaita wani mummunan abu musamman game da annabi. In ya faɗi mutum wato kamar ya yi da shi ne ya zama annabi mu, shi ko shi ya haramta da haka ba zai ba. Shi kenan lokacin da wannan mutum ya mutu sai ya kirawo annabin, ice to ya ce da Jibril gaya masa wannan mutumin da na faɗa ya mutu, ga ya can za a yi sallarsa a bakin masallacin Baitul Muqaddis. Sai ya zo ce ya Ubangiji, a ina yake? A bakin Baitul Muqaddis yana nan ya rasu, za a yi sallarsa. Sai ya fito da sauri don ije ga waye. Yana zuwa sai ya ga gawawwaki wajen 40 a wajen. To Allah, wanne ne ga ci ya zan tona masa asirinsa Bayan ni nace kana tona mutum asiri. To bai tona ba asirin ba. To haka duk abin da shafi annabi, Allah baya bayyana abin. Ya yarda shi i ɗauka ko da wani aibu ne ya raba da kansa, kamar ayar da take ta yana zai yuzuna laha wa rasulahu. To kaga wannan ayar akan annabi yake so i kare, amma sai iya bai ɗau yuzuna ɗin ya dangana da kansa, sai an da annabi bai faɗi cutarwa game da annabi saboda son da yake ma. Wannan darajojin annabi kaɗai yake da shi, ba annabin da Allah ya taɓa sawa yake kare ma. Kowane annabi shi ke kare kansa da kansa, amma namun Ubangiji da halitta sama da ƙasa shi yake kare shi. To shi ne bayan ya sauka ya zauna, sai Allah ya sauka da wani ayar, inna a'tayna kal kausar. Ya Rasulullah, mun ma kyautar alkausar.
Fasalli li rabbika wanhar.
Za ka kai sallah don girman Ubangijinka, ka soke alayyaka ko hadayarka, ba ruwanka da su, karbu da su.
Inna shani'aka huwa al-abtar.
Duk wanda ya aibanta ka shine mai yankakken baya. Kaga an rama masa. Ashe abin da suka faɗa, abin da Allah ya faɗa ɗin nan, to haka suka ga annabi. Amma imaimaita bai maimaita ba. To abtar ɗin da Allah ya ga wannan kafiran shi suka gaya wa annabi. Amma Allah ya maimaita ma bai maimaita ba saboda girman annabi. Sai ce inna shani aka huwal abtar. Wannan mai faɗa maka abin da ya faɗa to shi ne mai yankakken baya, ba kai ba ya Rasulullah. Yau ga ta dawwama a Qur'ani, ba za a shafe ta ba har Qur'ani har duniya ta kare. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ala man yuridu an yashraba min hawli kautsar fa alayhi bi qira'ati inna a'tainaka al-kautsar. Ya Ubangiji, wanda duk yake son sha ruwan alkausara, na umarce shi ya karanta inna a'tainaka al-kautsar. Duk wanda yake son sha ruwan alkausara, to na umarce shi ya rinka yawan karanta inna a'tainaka al-kautsar. Annabi ya tabbatar duk wanda yake karanta inna a'tainaka al-kautsar, ranar kiyama insha Allah zai sha ruwan alkausara. Abin da annabi ya ce kenan. Haka kuma take da muhimmanci da yawa matuƙar da haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na'am.
Qawluhu ta'ala.
Faɗin sa madaukakin sarki,
Inna fatahna laka fathan mubina.
inna fatahna laka fatahan mubina. Allah ya ga wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mun maka buɗi ya Rasulullah, buɗi wanda ke mabayyani wanda kowa ya sani. Yau garin da aka ce ya fita daga garin asalinsa ne komai da komai aka fita da shi tsakar dare. Yau gashi ya fito ya shiga garin ba takobi ba komai, ba wanda ya zane kibiya, ba shiga garin da yaƙi ba. Yau aka buɗe magari ya shiga shi shi kaɗai. Ya shiga garin da mutum sama da 100,000. Ya zo shiga cikin garin nan, aka buɗe garin, ya zamanto duk gaba ɗaya garin sun zama bayansa. Sannan Allah i buɗe zukatansu gaba ɗayansu, kowanne aka jefa mai imani da manzon Allah, aka jefa mai yarda da Allah. A ƙarshe akwai mace da na taɓa ga muku yana nan, wato da ya jingina da bangon gidanta, wata Bayahudiya ce, ya jingina da bangon gidanta ina sujjada ga Allah, ina gode wa Allah bisa wannan fatahi da imas. To shi ne sai ita kuma dan ƙiyayya sai ta riƙa toshe ƙofofi da tagogi, wai ba ta so ba ta ji muryar Jibrilu. Da ya ga haka sai ce ya Rasu a bar wannan wajen, wannan mai wannan gidan maƙiyaci ba mai son ka bace. Yana faɗin haka yana koma sai Allah ya turo ce sauri ka je ka gaya masa cewa kada ta ko ina ya zauna a wajen. Wannan matar tun da ya zauna a inuwar gidanta ya fi ƙarfin ya zauna a inuwar gidan wani bai ci arzikinsa ba. In ya zauna a inuwar gidan wani to zai ci arzikinsa. Saboda haka ka gaya masa saboda zama da ya inuwar gidanta mun buɗe zuciyarta mun sa mata imani. Yana zaune ko kifta ido ba a yi ba sai ga ta ta fito tana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaka ce ba ita ce dan take rufe ƙofa ba, ta musulunta. To yaya kuma idan annabi ya zauna a zuciyarka? Nan a inuwar gidanta ya zauna, Allah ya buɗa mata zuciyar sa mata imani.
Shi yasa nake ce muku ku sa annabi a zuciyarku. A riƙe annabi da kyau. Babu hanyar tsira ba ta annabi ba. Shi na ga shehun mu Shehu Ibrahim ya bi sau da ƙafa ne ma, shi yasa nake bin sa. Kuma ni ma annabin nabi sau da ƙafa yasa ku gani haka. Zaka nake muku wasiya ku riƙe annabi da kyau. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قوله تعالى.
Da faɗin sa madaukakin sarki.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
ويتم نعمته عليك.
Zuwa halake?
نعم.
To riba ce. Riba ga masayi ba ta cikin ɗari biyu, wai tuma ne mata daban take. Amma riba ce wanda aka kara. Ba ta cikin kidaya. Saban Allah ba annabi to ibada ce. Allah ce ya yafe. Da zai saban Allah ibada ce. To Allah ce in ba ya yi yadda ba an yafe ma. In kuma ya ce yayi an yafe. To bai yin ba. Da bai ba a ƙarshe ko bai ba. Baka shi kaɗai ne annabin da ke tafiya a duniya babu zunubi a tare shi gaba ɗaya. Ya sa ranar kiyama kowane annabi sai ya faɗi uzurinsa. Kowane annabi sai ya ce kaza, ya ce kaza, kowanne. Amma banda manzon Allah. Ana zuwa wajen annabi Isa ma zai yanke musu hanzari. Kaga ku kuke ɓata lokacin ku. Ga wanda bai taɓa zunubi ba. Allah ya ɗauke musu zunubin sa na farko da na ƙarshe, in ba ma yayi, ba bai taɓa yi ba, ku zo mu tafi wajensa. Shi ne da yawo ya ƙare da wahala. Ana zuwa wajen annabi wahala ta ƙare. Wannan ba a taɓa ba wani annabi ba. A nan shi shi kaɗai ne.
ويتم نعمته عليك.
To, wai yutimma ni'matahu alaika ba ta cikin ƙidayar da muka yi, amma gyara ne za mu ɗan sa. Sannan shi kaɗai ne Allah ya cika wa ni'imarsa. Duk abin da ya shafi annabi Allah ya cika wa ni'imarsa. An iyayen ma da uwa da uba ba a karɓi ransu bayan zuwan musulunci ba, kafin musulunci ya zo aka karɓi ransu don kar su ma laifin. Ko su ji wani abu ba daɗi a ransu su ƙi sanya mamar, sai Allah ya karɓe su tun suna ƙana, tun mai gida bai fito aka karɓi babansa. Da ya fito kuma yana ɗan shekara 6 aka karɓi mahaifiyarsa. Saboda haka dan kan ma a ji wani abu aka yi haka. Kuma duk da haka sai da Allah iraya ma babarsa, iraya ma babansa suka ba da gaskiya da shi, sannan Allah karɓi ransu. Saboda haka an cika ma ni'imarsa, kuma duk iyayensa ba kafiri. Duk iyayensa ba kafiri. Tun daga Ruqayya da Zainab da Alƙasim, ba a zancen Fatima, ita wannan uwar wani ya ce ma. Bari a ce sanda musulunci ya zo, Fatima shekarta 5. Sannan kabarin Alƙasim yana nan yanzu haka, yana nan a Makka kusa da Khadijatu aka sa shi. Ko banan nan na je na ziyarce shi. A banan nan na je har kabarinsa. Ga Alƙasim ga Khadijatu sai aka sa a gabansa. A bana banan nan na je. Saboda haka yana nan a cikin mara. Ina ji ɗan tagwaye ma a aje da kai ko ba ɗai ma ba bai ba. To kaji shi ma aka kai waɗansu. To suna nan a wajen. Saboda ƴaƴan annabi gaba ɗaya ba kafiri. Da haka an cika ni'imarsa, shine wannan cika ni'imar. Wa yutimma ni'matahu alaika. Ƴaƴansa musulmi, iyayensa musulmi, matansa musulmi. Ƙarewa ma matan nasu Allah ya ce iyayen mu'minai ne gaba ɗaya. Wanda za mu zo nan gaba kansu. Na'am.
Wa yahdiyaka siratan mustaqima.
To shine na cikin lissafi. Ko shi ma dai cikin yake. Wa yahdiyaka siratan mustaqima shi ma gyara ne. Ma'ana kyautar mun ne. Kyautar mun ne. Eh, baya cikin gida, ya kamata ya zama wato nukudarsa daban. Ba wanda Allah ya taɓa gawa haka ya kalle shi ya ce zai shirya da shi tafarki madaidaici. Babu. Kai ƙarshe ma dai kullum in kai sallah abin da kake so Allah ya shirya da kai hanyar annabi. Shine ihdinas siratal mustaqim. Shine siratal mustaqim din. Sayyidina siratal lahi, sayyidina siratal mustaqima. Ko in ji inda mutum ko? Sayyidina siratal lahi, sayyidina siratal mustaqima. Ina ma da mandiri da na tashi. Ka gani? Shugaban mu tafarkin Allah, ma'ana tafarkin da aka sadu da Allah. Shugaban mu annabi tafarki madaidaici shine siratal mustaqim. Tafarki madaidaici shine kullum mun yi sallah muke ta ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, Abubakar, Umar, Usman da Ali.
Su da allazina an'amta alaihim din. Garin maghdubi alaihim ba wanda kake biki da su ba, wato Yahudawa kenan, wala bari ba ko batattu ba, Nasara kenan. Wannan babu wanda Allah ya ba wannan sai manzon Allah.